Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Sadiq Ahmad, kuma asalin sunana dai Abubakar Ahmad. Sunan mahaifina Ahmad, sunana Abubakar. Mahaifiyata ita take ce min Bala saboda an haife ni ranar Laraba. So da na shiga Kannywood ne sai Sarki Ali Nuhu ya rage sunan ya koma Sadiq, saboda ya fi short kuma zai fi daɗin faɗa, Sadiq Ahmad ɗin. Ni dai an haife ni a Plateau State, wato Jos. Kuma a nan na yi primary school a Township Primary School. Da na gama na tafi garin mahaifina, wato Kura, domin mahaifina ɗan Kura ne, Kura ta jihar Kano. Sannan mahaifiyata 'yar Kura ce. Mahaifina ya kai ni Kura, a can na yi secondary school, Government Boys Secondary School Kura. A nan na zauna a ƙauyen mahaifinmu, wato Butalawa, inda aka haifi mahaifina. Kuma a nan na zama manomi sosai, na yi noma a garin sosai. Da yanzu a harkar noma babu abin da ban iya ba. Abin da ban noma ba a noma shine rake. Amma duk abin da ka san ana nomawa a gona, gaskiya wanda dai muke yi a arewacin Najeriya, babu wanda ban yi ba. Kuma ni mutum ne wanda yake da kunya, shi yasa kaga ko a fim ban cika rawa ba. Ba wai ban iya ba ne, amma ina da kunyar yin ga ina rawa haka da sauransu. Ina da kunya a cikin mutane. Wani sa'in mutane hakan sai suke ganin kaman tunda ban cika magana ba, sai mutane su dinga ganin kaman ko girman kai ne ko wani abu, kuma ba girman kai ba ne. Da yawa ba su fahimce ni ba haka sai na bar su. Kuma gaskiya ni ban da surutu irin ka ga ina ta surutu da sauransu da waye. Ina da kuma barkwanci. Kuma alhamdulillah, an ce yaban kai jahilci, ina da haƙuri, saboda za ka ga abubuwa za a yi ta maka da yawa, amma dai in ka yi haƙuri insha Allah, to Allah yana tare da mai haƙuri. Kuma ni mutum ne wanda babu abincin da bana ci wanda addininmu ya tsara mana mu ci, gaskiya, balle in ce ga wani specific abincin ni da na fi so. Sannan na yi aure, ina da 'ya guda ɗaya, sunanta Maimunatu. Allah ya raya mana su kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan na zauna a Kura Local Government ta jihar Kano wajen shekara 10, na dawo sai na yi diploma a Mass Comm. So duk wannan abubuwan da nake gaya maka, bayan na dawo na yi secondary school, na fara aiki a shagon wani Alhaji Yusuf, farkon mai gidana kenan a nan Kwararrafa. To akwai wani Sabi wanda muna kai musu niƙan masara da muna yara. A nan Sabiu ya fahimci ina son Indiya sosai. Lokacin Sarki Ali Nuhu yana makaranta a nan Jos, University of Jos. Yana makaranta, Sabiu ya ɗauke ni ya haɗa ni da shi, ya ce ga wani ma yana son Indiya kuma yana son gidan Dharmendra. Shi kuma lokacin Ali yana son Salman Khan, don lokacin Ali Salman Khan muke ce mashi. To an yi zaman mutunci, an yi zaman yan uwantaka, an taimaki juna a wannan lokacin. Don gaskiya lokacin da muka zauna da Ali, Ali mutumin kirki ne kuma yana mai faran-faran jama'a, bai da faɗa. Sannan kuma mutanen Jos suna bala'i son shi saboda saukin kansa. Kuma tun da mutum ne wanda yake son taimako, duk lokacin ma bai da wani madafan ikon da zai iya taimakon mutane, mutum ne mai son taimako. Sannan kuma mutum ne wanda za a ga kowa yana ƙaunarsa. Don muna da majalisar da muke zama, akwai 'yan Amita, akwai 'yan Sharukan, akwai 'yan waye da waye da sauransu dai. To za a zo a zauna a ita musun Indiya da sauransu da waye da waye da waye. Kaji inda Allah ya haɗa ni da Sarki Ali Nuhu kenan. Sannan bayan nan, dalilin da yasa na fara yin fim, akwai lokacin da za a yi wani fim Nasara na Suleiman Sa'id, Allah ya ji kanshi da gafara, da sauran musulmi ga baki ɗaya. Sai suka ajiye batir ɗin kamara a shagon da muke sana'a. A lokacin ina sana'a biyu ne, ina yin na gwanjo, ina yin na kaset. Eh, waƙoƙin Indiya da sauransu muna rikodin mu siyar, sannan na sana'ar gwanjo.
So suka sa batir caji a shagonmu, sai aka mun kwatancen inda zan kai batirin. Batirin ya cika, na ɗauka na kai. Lokacin ana amfani da VHS cassette ma ake rikodin fim din. Na kai, sai ana jiran wani bai zo ba. Sai mai gidana ya kalle ni ya ce, "To ai tun da ma wuri ɗaya ne za a iya sa Bala'i." Na ce, "Kai, ba zan iya ba." Aka ce in yi, zan iya, ai na yi kama da jarumi da sauransu da waye. Suka yi convincing ɗina dai na yi scene ɗin ma bai yi kyau ba scene ɗin, dan ina ta sun koyar da kai da sauransu, na kasa magana. Haka dai aka daure aka ɗau scene ɗin. Sai aka zo ana gwada scene ɗin, na gani kawai sai na ga abin ya mun ya ban sha'awa. So bayan wannan Ali ya dawo daga wani fim da ya yi, ina ji Wasila ne, na Yakubu Lere na Kaduna. Ya dawo ya zo gurin mu a shago haka ana zaune, na ga mutane sun taru, sai Aliko, wallahi shine, wallahi shine, wallahi shine, wallahi shine. Sai abin yake ban mamaki, a to me ake kallo ne? Sai muka gano ai a oke Ali suke kallo. Dan mu lokacin Ali yana fim mun sha bashi shawara ya rabu da wani harkar fim ya tsaya a karatunsa, mai fim zai mar, babu wani abu da fim zai mishi. To ashe a nan abincin yake, har mu ma kuma mu zo mu shiga. So Sarki Ali Nuhu ya encouraging ɗina na shiga film industry, muka fara fim. A taƙaice na daɗe ina yin fim, kuma ni ba mutum ba ne mai son burga, wato kaman ko a ce mutum mai wanda yake so ya shahara irin mutane a san shi, saboda ita ɗaukaka gaskiya abu ce mai wahalan managing. Wani sa'in ba zama jarumin ba ne aiki, amma in ka ɗaukaka yadda za ka yi managing ita ɗaukaka ita ce. So ni ba na so a guri a ce na fi kowa. Eh, ba na son wannan abin a ce ni na fi kowa, saboda duk lokacin da aka ce kai ka fi kowa to kana cikin matsala da tashin hankali. Za ka ga abubuwa da yawa wanda ba ka da haƙuri sai ga an zo ana samun matsala da kai. Sannan ni mutum ne wanda gaskiya kamar yadda na gaya ma yaban kai jahilci, ina da kawaici akan abu, ina da kawaici. Eh, ina da kawaici. So ba na son damuwa. Akwai fina-finai da yawa da za ka ga misali ko an kira ni na kalli fim ɗin, zan ga fim ɗin ni gashi nan dai bai mun ba, sai ya ga gaskiya ba zan yi fim ɗin ba. Kaman yadda wani sa'in za a ga mutane suna cewa ni mugu ne, ina fitowa a fim ɗin mugunta. To ko da ni na fi son fim irin za ka ga fim ɗin India da American film, na fi son boss a ciki. Saboda shi boss kaga zai zo ya abin da ya ga dama ne, ko me yi daidai ne. Sannan kamar yadda na gaya maka ba na son yin rawa wani sa'in, to shi sa na ɗauki role ɗin boss. Amma dai ba haka halina yake a waje ba. Amma dai kamar yadda na gaya maka ban cika magana ba, sannan kuma ina da kunya, sai mutane suka ɗauki wannan kamar ina da girman kai. To ba girman kai ba ne. To ka ji abubuwan da suka abina kenan. Yanzu kuma haka ina Jos, akan kira ni fim ɗin, gaskiya bana, mutane sukan yawan cewa me yasa ba ma ganin sabon fim ɗinka da sauransu. To akan kira ni. To gaskiya sana'ar da nake yi ba ta bari na in samu damar da zan je in yi fim. To shi yasa kaga bana yin, ban cika yin fim ɗin ba. Muna yin dai alaƙa kwanan nan shi ma mun ɗan yi shi, mun ɗan yi shi, muna zuwa yi shi kan shi Sarki Ali. Idan za mu yi alaƙan mukan ware lokacin da kamar ba ni da aiki ne a gurin masana'antar mu, sai in zo in yi. So to ka ji takaitaccen labari na kenan. Sannan na samu arziki da dama a harkar fim gaskiya sosai. Eh, na samu arziki da dama. Dole ne ka san akwai menene, akwai good and the bad. Za ka ga wani abu bai maka ba, kuma za ka ga wani abu ya yi maka. Salamu alaikum.